Arewa sun rage mutum huɗu, Gurma da mutum ko sha nawa, kudu mutum nawa ne suka rage? Wallahi wallahi sannan na san ba Ali da na ga ba fasta ba Ali, na ce okay, Ali baya ciki kuma yana.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Gani tare da Autan Dan Bunza, Auta mai matasan dambe. Auta, duk wanda ya san Auta ya san Auta dan dambe wanda ya buga dambe a ɓangaren Jamus, kuma shine wanda mafi yawan yara a harkar nan ta dambe, musamman ɓangaren Jamus. Auta, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Oga Ali, assalamu alaikum.
Auta, za mu tattauna da kai akan abu biyu ne. Na farko, za mu ɗan tsakuro yanda damben sarautar Kano yake, yanda ana ganin cewa kamar sarautar nan wannan lokacin za ta kubce a hannunku.
Hannun arewa.
A hannun arewa. Sannan abu na biyu, za mu tsakuro damben da ake fafatawa a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Eh, Autan Ɗan Bunza, kana kallon da yadda damben sarautar ke tafiya a jihar Kano ko kamar abin an fara kakaba da yawa?
Ina ganin wasu damban, wasu damban kuma bana gani, yanzu labari. Amma duk abin da ya faru kowa ya sani, a duk wanda ya shigo dan ba ya sani, ya san abin da ya shigo kanshi, ko ba haka ba? Kai ka rasa ne yau, gobe ka samu. Haka take da ma da mu da su da su da su da su din duka. Da wanda ma bai an gyazo ne duka, da yan kallon da yan damban, kowa zo da dinga ku kaddara, ko ba haka ba? Gwanin ka zai burge ka wani wuri kuma ga ya samu bai samu daidai ba, kaga ai ba wai abun ai kuka ba ne, ko ba haka ba? Idan a dinga ɗaukar kaddara, ko ba haka ba? Kowa ya san kaddara tana kan kowa.
Auta, yanzu ka san ko kuka rage Jamus a harkar nan ta damba a ɓangaren damben sarauta?
Wallahi ban sani ba, amma ina ji ana cewa kamar mutum huɗu suka rage, da Autan Mamman da Alasan da Dogon Shamsi da ai kullum. Kuma ba na jin kowa a cikin su, wallahi ba wanda, wallahi ban jin kowa a cikin su. Ba wanda in ya kama ba zai buge, kuma ba wanda ba za a iya buge ba a cikin su.
Damben nan, Auta, akwai ɓangaren gurin waɗannan ana ganin kamar su ne suka ɗauko alama za mu ce ta zama sun lashe damben sarauta a jihar Kano nan wacce ake fafatawa. Eh, akwai Sangom a damben sarautar nan yana tsaye, akwai Bahagon Alkawoje yana tsaye, akwai Dogon Dogo yana tsaye, akwai Shagon Jango yana tsaye, wasu ma kila ban Autan Yabbiyat yana tsaye. Eh, Auta, kana ga Garkon Yayan Tarasa yana tsaye. Kaga an lissafo duka waɗannan 'yan damba, kai kanka Autan Ɗan Bazan aka tambaye ka kasancewa jarumai ne, haka ne?
A'a, to kuma ni amma to na ji na san jarumai ne, ni kuma na ba jarumai ba ne ne.
Na kama jarumai.
A nawan guda huɗu da suka rage, waye a cikin su ba jarumi ba? Ka gaya mun.
Kana ga za ku tsallake wannan rijiyar?
Insha Allah rabbi, mun ma tsallake ta, mun gama mu.
Autan Ɗan Bazan, bara mu taɓo wani ɓangare wanda kusan za mu iya cewa shine wanda ya fi wa ciwo jamawa tuwo a ƙwarya. Na san kai ma in dai za ka yi adalci kuma ka faɗi gaskiya, abin da maganar jamawa suke yawan yi shine rashin shiga Ali Kanin Bello wannan damban. Ana ganin kamar ya sa takobi ya sare muku kafa ɗaya ku jamawa a game da wannan harkar ta samban sarauta, haka ne?
A'a, tun kafin Ali ya zo ana yin dambe, ko ba ka ba? Ali na nan ana yin dambe, amma idan an duba wani wuri a dinga duba wani wuri, ba a san uzurin shi ba.
To ga mu inda za a duba.
Ba a san menene hana shi zuwa ba.
A'a, mun san cewa uzuri ne, amma abin da ake magana kowanne uzuri ne dai ko ma menene, ba an ce wai yayi laifi ba ne. Ana ganin cewa rashin shigarsa damban ya karya wa Jamus kafa ɗaya.
Eh, haka da mutane da yawa haka suke tunani, amma ni a tunani na ni ba haka ba ne gaskiya, saboda na ɗauka ko yana ciki za a iya cire shi, ko baya ciki arewa za su iya cin sarauta. Yawwa, to kawai ni abin da na kawo arena kenan. Na sani idan yana ciki za a iya ci, idan baya ciki ma za a iya ci.
Damban sarautar nan, a Autan Ɗan Bunza, an fara shi tun lokacin da Audun Tunga ya fara zama sarki, kuma lokacin da Audun Tunga ya fara zama sarkin dambe, Ali Kanin Bello yana ciki. Kusan za mu iya cewa wannan damban sarautar da Ali aka fara ta har ya zuwa yanzu. To kaga za a iya cewa kuma duk damban sarautar da ake tunda ake yi ake Ali yana cikin damban sarautar nan. Duk shekara babu lokacin da Ali baya shiga. Me kake tunani ya hana Ali shiga wannan damban sarauta?
Tunani na uzurin da yake da shi wanda ya fi zuwa wajen nan, ko yana ko da a ce yana kanan wurin damben sarautar, idan uzurin nan ya kama shi zai iya barin kanan ya koma wurin uzurin nan. Abin da na kawo arena kenan kawai, saboda wallahi Allah Ali baya tsoron nan ba.
To amma kana ga tunda haka ka faɗa ka ce tunda ko yana kanan zai iya bari ya je uzurinsa, to tunda haka ne me isa bai zo damban sarauta ban wani uzuri ya kama sai ya tsallake ya tafi ya dawo ya buga dan sarauta in damban sa ta zo?
To ni wallahi ban ma taɓa sanin wai Ali baya cikin damben sarauta ba sai a wannan karan. Sai a wannan karan da na ga ana cewa arewa sun rage mutum huɗu, Gurma da mutum ko sha nawa, kudu mutum nawa ne suka rage? Wallahi wallahi sannan na san ba Ali da na ga ba fasta ba Ali, na ce okay, Ali baya ciki, kuma yana dan ganin wani spirit rakin shi. To ni ba mai kallon abubuwa ba ne, ko ba gani ko dan ba aka yi, in dai ba wai a gaban aka dan ba, ni ba na kallon dambe. Ko irin waƙar dan bana lokaci idan dan yana ji, wallahi Allah ni ba na ji, na rantse da Allah.
Auta, wasu da yawa musamman ɓangaren ku na jamawa suna kallon abin da ya hana Ali zuwa Damben sarautar nan da kuma wasu ma daga ɓangaren su Gurmaɗa ɗin suna ganin cewa gaskiya wasu suna ganin kamar ganin Sangwam a cikin damben nan ne da ganin wasu wanda yake ganin cewa da Dogon Dogo yana ganin cewa anya zai iya fita, zai iya zai sha wahala. Wasu suna ganin kamar shi ne kawai ya nemo kansa mafita tun yanzu.
Eh, to kaga ni a nufina, a manufata, na gaya ma manufata cewa ko Ali yana nan ko baya nan za a yi cin sarauta, ko yana nan za a yi cin sarauta. Baka san ko da yana kanan yana cikin damben sarauta, idan uzurin nan ya kama shi zuwa gida, zai koma je ya yi uzurin nan, ya haƙura da damben nan. Amma wai magana cewa A in bai fara ba, amma ko ya fara, in yi janye jikin shi ya koma da za a yi ba wani kisa ba wani abu Eh mana.
Ya haƙura da damben gaba ɗaya bayan ya fara buga? ba da ba. To ai wannan abu wasu suna ganin gwamma ma ya zo din, in ma buge shi za a buge shi.
Ai Allah da barka zan gaya ma gaskiya, magana ɗaya ce zuwa biyu, ko ba haka ba? Shine kowa ya dinga yi kowa ya dinga yi wani adalci. Ba wai dan baka san mutum ba ko mutum ba ɓangaren kai ke ba, arewa yake ba, ko a gurma da yake ba, a'a. Magana ka fito ka ce wani ya ji tsoron wani, a'a, ba haka ba ne ba. A dinga duba uzurin mutum. Dan bana idan Allah ya ce ayo ya bar dan bana, ya bar shi, tunda ba wanda tunda shi yasa gan shi.
shi yasa
Kuma ga kamata a dinga yi wa mutane uzuri. Ya fito ya yi magana cewa ga abin da ya tsayar da shi, ko ba haka ba, kaza kaza kaza, sai a janye mai, a yi haƙuri, wata rana sai labari.
Amma ganin Alhassan da ayi kullum da kuma Autan Mamman da Dogon Shamsu, wasu suna kallon cewa Autan Mamman Kake gani?
A cikin waɗannan akwai sarki. Ni na yana gaya ma da babban murya ma.
Ganin cewa fa Autan Mamman da yawa akwai a cikin Gurma ɗin, akwai wanda Autan Mamman baya damba da su, kamar irin su Dogon Dogo, ana ganin kaman ko kana ganin cewa in damban sarautar ta hada za a yi?
Gaskiya in ta hada za a yi, ni na sani.
Za a yi.
Kaga bana nan ba, ban sani ba, ban sani a ya damban Kano yake tafiya ba, dan sarauta ba, amma in ta hada wallahi za a yi.
Za a yi da Autan Mamman?
Kai bura wannan ai da zaka ji kunya ya kware faɗi.
To amma kana ganin cewa Autan Mamman da yawa an ga damba damba ta gasa, Autan Mamman yana cewa shi baya damban gasa, kana ganin wannan lokacin zai damba?
Auta yaushe? Auta ai bai da fara damban gasa ba, baya yi kawai, abun ne baya ran shi, ko ba gaba abun ne baya Kuma baya.
Me yasa? Me yasa, me yake hana shi damban gasa?
To ya zan yi in sani? Zuciyar shi daban, zuciyar ta daban, ko ba gaba? Amma na san auta akwai shika shika.
Kana ga zai fita?
Kai, fita da gudu ma.
Ana ganin cewa kamar yadda na faro da farko, Alƙanin Bello nan da yawa suna ganin cewa gaskiya ya yi muku illa.
Sai
Kai ma kana kallon wannan magana ta sauran jama'a masu gidajenka a matsayin cewa Ali ya muku illa?
Ali abu ɗaya ne zuwa biyu, ita dan baɗan ai abu gaci, ko ba gaba? Kowa yana son nashi, ko a dubu muna gane namu, ko ba gaba? Ni ba zan fito in ce wa duniya wai Ali ya kuskure ba, saboda ban san
Ba kuskure ba, ba kuskure ba, ba ana magana ya kuskure ba. A'a, ya karya muku kafa ɗaya a harkar damban sarauta.
Ya karya mana kafa ɗaya akan bai shiga dan sarauta ba. To ai shi ne ke gaya ma cewa ban san uzurin shi ba. Ta ya za a yi uzurin wani ya sa uzurin ya hana ki kashe uzurin ka? Ai in dai kana da shi za ka yi. Almagidanci ne, yana da mata sun kai uku ko biyu, baka sani ba daga wurin aikin gida ne ko daga wani wuri ne ko daga iyayen shi wani abu ya faru da shi. Kaga duk wannan zai iya janye damban nan. Ko ba
An ya fito ya ba da uzurin cewa mahaifiyarsa ce ta ce kaza kaza, ta ce ta ba da
To ka gani. To wane ne zai yanzu kai ya ba ne ka bari da Allah, mahaifiya ba daban ce.
Abinda wasu suke faɗa auta shine ai da ya ce mahaifiyarsa ce, an ga a damban kuma sarkin Kano, damban sarkin Kano da aka yi da sallah, an ga alin nan ya zo ya buga damban nan. Me yasa a lokacin To me yasa bai ba da uzuri wannan uzuri?
Da ni aka je kuma na gan shi. Amma ai sai da je gida haka ta faru, sai da je gida haka ta faru, ya ki zuwa da masarauta, ko ba haka ba? Kuma ai ba shi ba da takobi ba ko tun an ya kamata a janyo Ali, a yi haƙuri, a yafe, a yafe dan Allah, kudu da arewa zuwa gwarma da yan kallo, iyayen gidajen mu, dan Allah ya haƙuri, har yan dambe duka, kuma dukkan waɗannan kudu da arewa zuwa gwarma da kowa ina yi kowa fatan alkhairi, a yi haƙuri.
Yanzu rijiyar da take gaban ku mai zurfin gaske, rijiyar Sangwam da rijiyar Dogon Dogo da rijiyar Shagon Jango da rijiyar waye ma ɗayan wanda ke gudu ma ɗin nan wanda zai suka rage masu ɗan zafi zafin nan, duka wannan rijiyoyin masu zurfi da suke gaban ku, kana gani anya za ku shiga rijiyar nan auta ku fito lafiya?
Da kafa biyu ma, ba da kafa biyu ake shiga rijiya ba?
Da
kafa biyu za mu shiga, kuma da kafa biyu za mu shiga.
Za ku fito?
Eh mana, dukkan wanda suke arewa na suka rage mutum waɗannan, wallahi ba wanda za a sha da ruwan sanyi, ina gaya ma. Kowa, duk wanda kaga an cire, duk wanda kaga an cire a cikin hudun nan na arewa, to ta zo mai ne, kuma kowa za ta iya faruwa da shi haka, yawwa.
Auta, abu na ƙarshe zan tambaye ka musamman ga wannan tattaunawa, musamman ta ɓangaren damben sarauta, wanne fata da kuma wanne jan kunne ko kuma nasiha za ka yi musamman waɗanda suka rage a wannan damben na sarauta wanda suke jamawa ne?
Duk wanda yake cikin damban nan, daga kudu zuwa arewa zuwa gurmaɗa, duk wanda yake cikin damban nan ba wanda ba taɓa bugewa ba, kuma ba wanda bai taɓa buge wani ba ya faɗi, ko ba haka ba? Kowa ya kuma ya san kaddara, duk mai yin dambe ya san a buge shi, ya san ya buge. Duk wanda aka buge ya ɗau haƙuri dan Allah, ya ɗau dangana, a yi haƙuri a wuce haka, yawwa.
Auta, bara mu tsakuro damben gidan nan. Ana kana nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Me kake so Ka gani tun daga kan makaɗa, ku 'yan dambe, mu 'yan jarida da muke ɗauka, 'yan kallo, me kake so kaga an gyara musamman a wannan gidan damben?
Abin da za a gyara shine yan dambe ana ta cewa haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, kudu arewa zuwa Gurmaɗa. To ban san ta yaya, ban san ta ina za a kamo zaren ba, saboda mun ma mun tashi tun muna yara mun ga ana yi, ko ba ka ba? Kuma ga mu ma mun zo mun koya cewa idan ana bikin wani ba za ka iya zuwa ba. Kuma wannan yau yanzu ba wani abu da za a yi wa ɗan dambe wanda zai ji ya samu abu har ya tafi gida ya taimaka wa iyayen shi, da kuma idan ma gini zai yi gida ko gida aure zai yi yayi kamar irin ajan nan. To yana da kyau a ce idan za a yi wa ɗan dambe ajo, idan za a yi wa ɗan dambe ajo ko kudu ko Gurmaɗa, a ce a dinga tallafawa dan Allah. Yan uwa.
Tallafa suwaye za su tallafa?
Eh, yan dambe idan ɓangaren arewa za a yi wa arewa su taimaka, su tallafa su zo. Idan nan gidan idan arewa ta suka zo, kowa ba kudu ko ɗaya ko ba Gurmaɗa ko ɗaya, wallahi yan kallo za su zo, saboda nan garin arewatawa ne, magana Allah. Sannan idan za a yi na Gurmaɗa, idan aka yi haka su ma haka, abin ana son sa akwai yan kallon Gurmaɗa nan, kudawa ma haka. Idan ana haka za a ji daɗi, tunda kaga yanzu dambe shi dambe na ƙasa yana koyan abin da na sama yake yi ne, kuma ga wani bai kai wurin ba amma yana son ya koyi abin da wani yake yi. Idan wani alkhairi ne a rai sai ga Allah ya taimake shi. Idan ma rashin mutunci ne duk ga nan da ana yi. Yawwa, ba abin da ba a cewa, amma ba a kiran suna, amma dai ana nan ana yi.
Auta.
Eh.
Auta, wai me yasa ku 'yan dambe da ku 'yan dambe da kuka daɗe a cikin harkan nan, wanda yanzu kuna da yara, yaran kuma suna da yara, yaran yaran kuma suna da yara, me yasa ba za ku zo da wani tsari na 'yan dambe, tunda kun kira kanku uwa ɗaya uba ɗaya dukanku, ba wai ina nufin Jamus, a'a, dukanku kudu, arewa, Gurmaɗa, kun kira kanku uwa ɗaya uba ɗaya, haka ne?
Gaskiyar magana ce.
Me yasa ba za ku zo da wani tsari na in za a yi bikin wani, ko da ba ɓangaren ku yake ba, 'yan dambe na ko ina a tsitsinto, misali Gurmaɗa su zo, Jamus su zo, Kudawa su zo, ko da ko wani ɓangare ake, misali in ana bikin Jamus sai aga Gurmaɗa sun zo, sai aga Kudawa sun zo, sai aga Jama'a masu zo, me yasa ba za ku zo da wannan tsarin ya zama kun fidda wannan a matsayin kamar doka a matsayin ku ta 'yan dambe ba?
To gaskiya, to ka san ka ji a inda aka samu baraka kenan. Wani yana dambe da wani, wani bai dambe da mai gidan wani ba, amma yaron shi yana kama shi. Wani dalilin hakan zai sa idan an sama biki ba zai je ba. Wani To saboda dalilin ina dambe kai ba ni yanzu ni babba ne, ina ɗauka na kai ni babba ne, ko ba ka ba?
To menene yasa ba zai tun bare zo?
To wani bana dambe da shi, kuma yaro na yazo ya kama shi ya dambe da shi. Dalilin wannan abun zai ji gaskiya shi gabaki ɗaya na fita daga rayuwar shi, dalilin ganin shi a an yi sawa ne dambe da shi a To ai haka ne, shine abin da idan wasu gane, ai ba wai ka kowa ne, ai ba kowa ne zai fahimci wani abin da kai fahimta, ko ba haka ba?
Damben ba sana'a ba ne?
Yana da kyau dai gaskiya dai a gyara tafiyar nan, magana Allah.
In kuna da tunani ku kawo wannan lissafin na gyara wannan tafiyar?
Eh, idan ni kadai zan kawo wannan abin.
A'a, ba kai kadai ba, kai ai yanzu kai ina magana da kai a matsayinka na auta ne, kai ma kuma kana da wasu a ƙasanka, kuma kana da abokai a ɓangaren Gurmaɗa, kana da abokai a ɓangaren kudu. Me isa ba za ku kawo irin wannan lissafin ko da shi ku dinga ko da waya a tsakanin ku, ku manyan yan damben wanda kuka daɗe kuna na harka, ku dinga kawo irin wannan shawarar ba?
Gaskiya abu ɗaya ne zuwa biyu. Ni ina da wani abu guda ɗaya: idan za a yi biki na ko za a yi bikin wani, idan ka kira ni, idan ban da dama, idan na gaya, idan ban da damar zuwa, idan na gaya ma uzuri na, kai min uzuri hakan akan hakan cewa ba zan samu damar zuwa ba, amma zan tura ma wani abu kaza, zaka ji daɗi. To ko yaro na ne ka ko abokina ne ka, idan na kira ka biki na zuwa wurin biki na baka samu damar zuwa ba, zan ji uzurin ka, tunda uzuri uzuri ne, ko ba gaba? Wani uzuri zaka daga gidansu ne, wani daga iyayen shi ne, ko ba gaba? Wani bai da lafiya, wani bai iya zuwa ya damban nan, ko ba gaba? Jikin shi, ko ba gaba? Harkar damban abu gani.
Misali auta.
Ya kamata mu dai mu ringa yau kan uzuri, magana Allah.
Misali auta, kai kan mai faɗa a jini a Jamus, Dogo Mai Takwasara mai faɗa a jini a Gurmaɗa, ko waye kuma mai faɗa a kudu?
A kudu?
Sai kai tunani babu kenan.
Yanzu kudu wa zan faɗa? Eh, dan Dan Sama'ila.
Mai faɗa a ji. Dan Sama'ila kana gani na faɗa a ji a kudu?
Gaskiya ne.
Wanda kamar yadda zaka faɗa a Jamus a ji.
Wani dan Sama'ila ya gaya wa magana zan ji.
Yawwa, to tunda haka ne, me yasa ku a tsakaninku, ku waɗannan tsofin 'yan damban wanda suke da sai ko in ce me wanda suke da ruwa da tsaki a harkar nan ta dambe, ba za ku, idan misali yanzu misali za a yi ajan Jamus anan, sai Dogo Mai Takwasara ya ce, "To yara na, na wakilta mutum uku su je ajan wani."
Maraba.
Maraba. A'a, wannan dan Sama'ila, na wakilta mutum uku cikin yara na na kudu su je ajan wani. Kai ma autan dan Bunza, ko da yaro ba anan yake ba, ko a Kano yake, aka da iko da shi, ka ce a yaro na, yara na da suke Kano, ko da ba sunan autan dan Bunza suke hawa ba, ai kana da sai da su. Me yasa ba ku ɗauko irin wannan yaro, irin wannan tunanin, ku dinga ɗauko irin ko biyu ko uku dinga tura irin wannan aji ajo?
Idan ka duba Ali, za ga yanzu idan ka ɗauko ɗan nan, ka ce ɗan nan mai zo ajan ka Abuja, daga Kano ya zo nan Maraba, nawa zai zo ya koma?
Su masu gidan ba, su gidan ba su suke ba da kuɗin mota ba.
Yanzu idan mutum zai zo biki na, sai mai gidan nan ya tura mai kuɗin mota.
Haka ya kamata.
Haka ya kamata a dinga yi. To wannan magana babba ce, an zauna an yi magana akan hakan gaskiya.
In dan an zo ai shi ma mai gidan damben zai amfana.
Yawwa, to ina son ka gane cewa wannan magana babban magana cewa daga baki na zaka yi ta, amma idan aka zauna da manya da matasa da yara ƙanana a faɗa gaskiyar magana, ga magana ɗaya ce, kaza kaza, a gyara ta hanyar kaza, to za abin zai yi daɗi.
Kuna da tunanin ku dinga zama da ƙungiyoyin dambe, shugabannin damben nan, lokaci bayan lokaci, ku wanda kuke da ruwa da tsaki harkar nan, ku dinga kawo musu irin wannan matsalolin ku, ko kuma dai kawai kuna zaune kara zuba ne kawai sai ba ku da wani abun faɗa, kawai ba ku da wani sai ko kuma in ce ba ku da wata ƙungiya, ko kuma wani lokacin za ku dinga iya zama da masu gidajen dambe kuna kawo musu matsalolin ku ko kuma matsalolin yaran ku?
Eh, a haka wasu suke ɗauka, kuma ba haka ba ne ba. Ni yanzu ba a Marabanya nake a zaune gidan Ɓarewa ba. Yanzu idan aka kira ni aka ce in zo za a yi zama akan yan dambe, cewa tattaunawa daga nan zuwa Kano ko Lagos ko ina ne, zan je, zan ɗauki ƙafata in ji, tunda na san.
Waye zai ce?
Idan wani ƙungiya ya kira ne ce in zo za a yi magana, ko kuma ɗan dambe babba daga Gurma da Kudu ya ce dan Allah muna son a tattauna akan kaza kaza a gyara, zan je.
Idan kai ba kai ba, wancan bai ba, wancan bai ba, to yaushe za a yi?
Gaskiyar magana, to ana aka samu matsala, shi ne na giya ma sai fa an zauna fa, saboda ana son a gyara abun nan tun kafin mu fara dambe.
To kuna da tunanin wannan zaman?
Insha Allah rabbi, in dai an yi muna
Zuwa yaushe?
Kowane lokaci ya kama, insha Allah.
Autan Dan Bunza, me zaka kulle min da shi?
To assalamu alaikum yan kallo, kullu arewa zuwa Gurmada. Mai magana naku Autan Dan Bunza. Auta mai matasan dambe, ina godiya. Bisalam, ina gaida kowa.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji shawarar
Kada a manta, kada a manta a dinga yi wa Annabi salati.
To Autan Dan Bunza ne muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Kamar yadda ku sani, kamar yadda kuka saba dai, ni mai kawo muku wannan shiri suna na Aliyu Muhammad. Kuma masu bin mu a tashoshin mu na sada zumunta, za ku dinga lalabar mu a tashar mu ta sada zumunta, musamman Facebook. Za ku lalabar mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV da kuma Matatar Gaskiya Dambe, wanda suke lalabar mu a Facebook kenan, sai kuma Gumurzun Dambe. Wanda kuma suke bin mu a YouTube, za ku lalabar mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka wanda suke bin mu a TikTok, za ku lalabe mu a tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya ko kuma Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka wanda suke bin mu a shafin mu na S ko Instagram, shi ma Matatar Gaskiya TV. Masu kallo, a watan za ka gaya musu su yi following, su subscribing domin su dinga samun irin waɗannan
Ai sosai ya saboda ku ringa samun wayannan kyakkyawan bidiyoyi daga wurin ɗan jarida da firarraki masu daɗi. Insha Allah rabbi za mu dinga kuma gyarawa, za mu dinga gyara harshen mu, ka san baki ko ba gaba.
An kun saka ta za mu gyara.
Ajo na ranar Lahadi mai zuwa.
Hada wata dan mu ranar Lahadi.
Nasarawa yauwa, insha Allah.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.